Wannan tawaga da kuke ganin ta jama'a, wata irin tawaga ce wanda ainihin baiwa Allah ce kawai take tafiya.
Shehu.
Waɗannan da ko gansu sun zo,
Shehu.
kuna ganin su a haka, to wani irin alƙadari ne mai girma, wani sirri ne na sha'anin Allah ya kawo mana su.
Shehu. Shehu.
Ba don mun isa komai ba, sai dan ainihin abin da ya sa suke tafiya a cikinsa shine ya kawo mana sunan yau. Ba shakka duk wanda ya san shi maulanmu, wato Chief Imam Shehu Sharubutu Shehu Usman Sharubutu radiyallahu anhu,
Na'am. Amin.
ya san wannan ainihin baiwa Allah ce.
Gaskiya ne.
Wanda a yau a duniyar ɗariƙar mu ba mu da kamar su.
Babu. Shehu.
Ba mu da kamar su.
Shehu babu.
Dukkan kowa yau iyalansa ne.
Haka ne.
Wa'annan su kuma da kuke ganin su duka 'ya'yansa ne gaba. Yardaddinsa ne. Kowa kake in ka je wajensa, to a hannunsu za ka sauka.
Allahu akbar.
Da yau kuma gashi Allah ya mana albarka da zuwansu. Waɗannan in suka zo guri ko addu'a aka yi, Allah sai amsa.
Na'am.
Saboda ba su da aiki sai Allah. Ba su da komai sai san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su da komai sai hidima. Wannan ko ka san harshen bayin Allah yana cewa man khadamnahu qaddamnahu. Duk wanda Allah ya kaddara zai mana hidima, to Allah zai gabatar da shi. Zai ɗaukaka. To waɗannan bayin Allah da kuke gani sun zo mana, wato mutane ne na Allah, mutane ne na manzan Allah, waɗanda suka jingina da na Allah, su ma suka zama na Allah. To ba shakka wallahi ba za mu manta da wannan rana ba. Yanzu nan Alhaji Rabi'u ya mun waya cewa ga su za su zo. To kaga abun sai dai godiya. To yadda Allah ya kawo mana su lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Kuma hidimar da suke yi, Allah ya ƙara karɓar.
Amin.
Allah ya ƙara musu kusanci.
Amin.
Wannan babban waliyi na Allah, Shehu Usman Sharubutu. Wannan shi dama in ka gan shi, to idan baka taɓa ganin su wa'ancan magabata da ake gaya ma ba, to da ka gan shi to shi kenan ka gan su gaba ɗaya.
Na'am.
To ka ga ai an gode Allah. Mun gode wa Allah. Mutane ne waɗanda ba su da komai sai Allah.
Gaske.
Allah, Allah, Allah.
Gaske.
Zikiri da ambatan Allah. Ga hidimar da aka yi wa bayin Allah, ga hidimar da aka yi wa rijalu, wanda kuma hasken su gashi nan sai tashi yake.
Sai tashi.
Dama alƙawarin Allah ne, wanda duk ibi Annabi Muhammad, to lamarinsa sai ya tunkare duniya gaba ɗaya. In dai ka so shugaba da gaskiya, to duk lamarinka sai Allah ya ɗauki nauyinka gaba ɗaya. Wanda kuma ga su waɗannan rijalu gashi na rayuwarsu a haka take. Na yi wani ta'ajibi lokacin da muka je maulidin kuma, ka ga al'ummar ƙasa guda ga baki ɗaya sun zama 'ya'yan mutum ɗaya.
Allahu akbar.
Eh?
Allahu akbar.
Wannan in ba hasken annabi ba, me zai sa ya Eh?
Babu. Babu.
Ƙasa guda ce duka 'ya'yan mutum ɗaya ne.
Shehu.
'Ya'yansa ne. Shi ne alƙiblar da ake kallo.
Allahu akbar.
Kaga wannan ya isa daga lamarin Allah.
Ya isa. Ya isa.
Da shehu yakan ce wa haza ka mulku la yuba'u bi dirham. In mulki irin wanda aka sani, kaga ga yadda yake. To yanzu ka taɓa ganin irin wannan mulkin? Ran da muka je za mu raka shi masallacin Juma'a, ni ban taɓa ganin abu irin wannan ba ma a duniya. Babura da mashina irin masu tsadan nan, yadda ka san ƙasa haka suke a gurin. Eh? Ga motoci sun fi ƙarfin ka irga su, ga na ƙasa, ga mutane. Ranar maulidi kuwa Kai ka ce tsayawa Arfa ake yi. Eh? Saboda duka an mai da lamari ga Allah. Kuma aka yi aka gama lafiya, kowa ya koma gida lafiya. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ƙara muku karama. Allah ya saka wa Chief Imam da alkhairi. Allah ya ƙara mai kusanci da manzo Allah. Kuma muna so ku isan mana da gaisuwarsa. Kuma ku isan mana da neman addu'a daga gare shi, ya yi wa Najeriya addu'a, ya yi wa Kano addu'a, ya yi wa garuruwan musulmi a nan Najeriya, a yi musu addu'a saboda wannan ƙarfin kusancin da suke da shi da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, muna godiya, muna godiya, kuma isa mana da godiya da ahalin zawiya gaba ɗaya. Eh, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara muku kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
اللهم إني أسألك إليك بنبيك يا سيدي اللهم
آمين. آمين.
خير.